Kuma na daɗa ba da haƙuri, 'yan uwa, komai ƙaddara ce. Of course, ba yadda za a ce wanda ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a ce ban yi laifi ba. Da Allah ku yi haƙuri, a daɗa samun inda za a yi haƙuri a yafe mun duk kurakurai na. Kuma da ikon Allah, haka Allah ya ƙaddaro, ƙaddara ta ce haka. Ba wanda zai ce, wasu za su ce a'a, ni nake ta yi, ni nake ta yi. Ina iya iyawa na domin sauke nauyin da Allah ya ɗora mu. Kuma zan ci gaba da wannan ƙoƙari, kuma a ƙara haƙuri, kuma na daɗa ba da haƙuri. In Allah ya so ya yarda, zan ƙoƙari in sasanta da duk wanda na ɓatawa ma, da kuma zan daɗa ƙoƙari in kawo ci gaba, in yi abin da ya kamata. Wanda kowa ya san a Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado, a mazaɓinmu guda 38, babu wani gari wanda za ka je ka ce baka nuna wani ɗaya, biyu, uku, wani aiki uku, wani aiki biyar, wani aiki 10, wani sama da 30 ma, wanda a ci Jobe ne asasa shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Tijjani Abdulkadir Jobe, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado a majalisar ƙasa ta Najeriya. Ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman da ya bani dama a wannan lokaci, kuma miƙa godiya ta musamman ga mai girma jagoranmu, shugabanmu, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakin gwamna, da shugaban jam'iyya, da spika na majalisar jihar Kano, da kwamishinoninmu, da jagororinmu, da manyanmu, shugabanninmu na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, da musamman ɗan majalisarmu na deputy speaker mu, da dukkan jagororinmu na jam'iyyar APC wanda suka ba mu gudunmowa da taimako tun da nake fitowa takara har zuwa yau, musamman da muka samu dama muka zauna, ko kuma mai girma gwamna ya kira mu a zama maslaha ta ƙarshe tsakanin da ɗan uwana, senior colleague Honorable Shehu Haruna Lambu, wanda ya fito neman kujerar wani majalisar tarayya ta wakiltar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. To alhamdulillahi, mun samu wannan zama da mai girma gwamna da kwamitinsa, wanda mai girma gwamna ya mana bayanai na yan'uwantaka, na zumunci, na fahimtar juna, yadda ya nuna mana halayya da karamci irin nasa na gwamna da kuma mutuntakarsa. Gaskiya wannan zama na ji daɗinsa, jawaban da ya yi da kuma abubuwa da gamsassun jawabai da ya yi mana, ya yi mun, ya wa shi ɗan uwa Alhaji Shehu Haruna Lambu, wanda kai a ƙarshe dai muka samu maslaha tsakanina da shi, inda muka samu fahimtar juna, babu cin fuska, ba ɓatanci. Ya dubi jawaban da aka yi masa da kuma duk abubuwa aka yi na gamsassun jawabai, muka samu maslaha ta gaskiya tsakanina da shi, inda ya yi haƙuri, ya fahimta, ya janye min wannan takara da yake nema, kuma bisa sahalewa, amintaccen maslaha, ma'ana wadda ta fito amincewa daga zuciyarsa, wadda ba a tursasa shi ba, ba a sa shi dole ba, da kansa ya ji ya gani kuma ya yarda ya gamsu, muka yi maslaha, maslaha ta cikakkiyar maslaha ta amincewa. So gaskiya wannan abu da gwamna ya yi mana, kuma musamman shi ɗan majalisar tarayya, tsohon ɗan majalisar tarayya Shehu Haruna Lambu, ya janye, kuma ina godiya, ina da godiya, kuma ina da alƙawari insha Allahu da shi da duk wanda ma ya fito irin wannan takara da aka nema, zan ƙoƙari mu haɗa kai kuma nemi al'umma kuma ba mutane haƙuri domin ci gaban yankinmu da ci gaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado da jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Ina miƙa godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa domin a samu wannan sasanci da kuma al'ummomi na Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado. Kuma na daɗa ba da haƙuri, 'yan uwa, komai ƙaddara ce. Of course, ba yadda za a ce wanda ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a ce ban yi laifi ba. Da Allah ku yi haƙuri, a daɗa samun inda za a yi haƙuri a yafe mun duk kurakurai na.
Kuma da ikon Allah, haka Allah ya ƙaddaro, ƙaddara ta ce haka. Ba wanda zai ce, wasu za su ce a'a, ni nake ta yi, ni nake ta yi. Ina iya iyawa da domin sauke nauyin da Allah ya ɗora mu. Kuma zan ci gaba da wannan ƙoƙari, kuma a ƙara haƙuri, kuma na daɗa ba da haƙuri. In Allah ya so ya yarda, zan ƙoƙari in sasanta da duk wanda na ɓatawa ma, da kuma zan daɗa ƙoƙari in kawo ci gaba, in yi abin da ya kamata. Wanda kowa ya san a Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado, a mazaɓinmu guda 38, babu wani gari wanda za ka je ka ce baka nuna wani ɗaya, biyu, uku, wani aiki uku, wani aiki biyar, wani aiki 10, wani sama da 30 ma, wanda a ci Joba ne asasa shi. Amma kowane lokaci in ka ga ya zo da yadda irin tasa siyasa take zuwa, wannan zai iya yiwuwa an samu wani tsaiko na wani dalili, amma da zarar wannan matsalolin sun kauce, za a ga yadda aka san ni ina kawo ci gaba, ina kawo ayyuka. Da ikon Allah za a ga mun sake dawo a wannan fasali. Saboda babu dalilin ɗan majalisa ko kuma wakili, ku dai nake wakilta, a ce ba zan yi aiki ba ko kuma ba zan yi abin da ya kamata in yi ba. To me dalilin da ba zan yi wannan aikin ba? Sai dai in yanayin ne bai zo na yin abin ba. Saboda mu yi haƙuri, in Allah daga dukkan alamu mun zo tsallake, za mu wuce wannan wuri. So na ƙara miƙa godiyata ga kowa da kowa, musamman shugaban jam'iyyarmu na jihar Kano da jami'ansa na jam'iyya da shugabanninmu na local government ɗin Dawaki na jam'iyya da Tofa da Rimin Gado da shugabannin jam'iyyar duka da mazaɓu da local government ɗin. Ina muku godiya da ummanmu na Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado. Ina da godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah bar zumunci. Wassalamu alaikum.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙwarnafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniyar arewacin labari.